Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala a yau darasinmu za mu shiga maf'ulin bihi. Kafin mu shiga cikin wannan darasi gadan-gadan, ga wanda ba su saurari darasin da ya gabata ba, za mu bar darasin da ya wuce insha Allahu, shine darasin alfa'ilu. Za mu bar shi a ƙarƙashin wannan bidiyo ɗin, za mu ajiye link ga wanda bai saurari wannan darasi ba sai ya koma ya saurara insha Allahu. A maf'ulin bihi shine wanda aiki ya afka a kansa. Menene ma'anar shine wanda aiki ya afka wa kansa? Ma'ana dole ne a samu aiki, a kuma samu wanda ya aiki, sannan kuma a samu inda aikin ya faɗa. Inda wannan aikin ya faɗa shi ake ce ma maf'ulin bihi. Wannan shine darasinmu na yau. Da farko an samu aiki, sai aka samu wanda ya aikin, sai kuma aka samu wanda aikin ya faɗa ma. Wannan shi ake kira da maf'ulin bihi. Idan muka tashi ba da misali kamar yadda muka saba a ɗabi'a, zai fi fito wa ɗalibi a fili, zai fahimci cewar ga maf'ulin bihi, ga fa'il, sannan kuma ga fi'il. Cikin misalin da za mu bayar, misali na farko, shaddat tilmizu alhabla. Shaddat tilmizu alhabla, ɗalibi ya tanke igiya. In muka duba za mu ga wannan jumla ɗin ta ginu da abubuwa guda uku, ma'ana kalmomi ƙwara uku. Na farkon cikinsu shine aiki, guda biyu kuma sunaye. Shadda aiki ne, tilmizu suna ne, habla suna ne. Don haka wannan jumla ɗin ta ginu da me? Da abubuwa guda uku, kalmomi ƙwara uku. Shaddat tilmizu habla, ɗalibi ya tanke igiya. Ɗalibi shine wanda ya aiki, huwal fa'il, shine fa'il. Alhabla shine wanda aiki ya afka a kansa. Wannan wanda aiki ya afka ma kansa shi ake kira da maf'ulun bihi. A misali na biyu, akala dhi'bu alkarufa. Akala aiki ne, adhi'bu suna ne, alkarufa suna ne aidan. Wannan jumlar ma ta haɗu ko ta ginu da abubuwa ƙwara uku, jumla ce ta haɗu da kalmomi ƙwara uku. Shine aiki, da wanda ya aiki, da kuma wanda aiki ya faɗawa. Alkarufa shine wanda aiki ya afka mishi, ma'ana kerkeci ya ci tinkiya ko rago, dangi na dabbobi, dangi na tumaki. Akala dhi'bu alkarufa, kerkeci ya ci tinkiya. A nan za mu fahimci cewar tinkiya ita ce wacce aiki ya faɗa a kanta. Kamar yadda a misali na farko za mu fahimci cewar igiya shine wanda aikin ɗalibi ya afka a kanta. Wannan shi ake kira da maf'ulun bihi. Don haka idan muka dube zuwa ga waɗannan jumloli ƙwara biyu da suka gabace mu, za mu ga sun ginu da abubuwa guda uku, biyu suna, ɗaya kuma aiki. Sai kuma misali na gaba, za mu ce yarbahu sabiqu ja'izatan, wanda ya rigayi isa a matsayin rige-rige shi yake samun riba na abin da aka sa a wannan rige-rigen. Misali tsere, an sa tsere mutane 1000, to sai zamana mutum ɗaya shi ya riga mutum 1000 nan zuwa, don haka shi zai ci ribar wannan tseren. Yarbahu as-sabiqu ja'izatan.
Wanda ya rigayi zuwa shi ke ribantuwa da wannan abin da aka sanya a matsayin shi ne kofin da aka ɗora. Yarbahu fi'il ne, fi'ilul mudari'i ne, shi kuma wanda ya aiki shi ne as-sabiqu. As-sabiqu wanda ya gabata, wanda ya riga. Ja'izatan, wannan inda ja'izatan ɗin take shine wato ainihin maf'ulun bihi. In muka duba za mu ga cewar maf'ulan bihi a nan shine ja'izatan. A misali na gaba idan muka yi dube za mu ga yabi'ul qassabu allahma, mahauci na sayar da nama. Yabi'u fi'il ne, fi'ilul mudari ne. Alqassabu fa'il ne, ismi ne, suna ne. Allahama maf'ulun bihi ne, ism ne. Ashe dole ne ya zamana cewar idan har za a samu maf'ulun bihi dole a samu aiki da kuma wanda ya aiki. Daga nan sai a samu wanda aiki ya faɗa wa kansa. Sannan za mu bayani a darasi na gaba, za a iya gabatar da wanda ya aiki sannan kuma a jinkirta wanda aiki ya faɗa masa. Ma'ana akasin ya zama na cewar alƙasabu shi wato ainihin mahauci yana sai da nama, to za a iya maf'ulun bihi ɗin a matso da shi kusa ya zama shi ne a farko, shi kuma fa'il ɗin ya zama cewar an kai shi ƙarshe. Sai a darasinmu na gaba insha Allahu ta'ala. Alƙa'idatu, ƙa'idar maf'ulun bihi. Maf'ulun bihi yana da wata ƙa'ida, wannan ƙa'idar ita ne za mu nuna a yanzu in Allah ya yarda. Al-maf'ulun bihi, maf'ulun bihi huwa ismun mansubun waqa'a alaihi fi'lul fa'il. Wannan ita ce ƙa'idar maf'ulun bihi. Huwa ismun mansubun waqa'a alaihi fi'lul fa'ilu. Shi maf'ulun bihi suna ne, kuma ana masa nasba ne, ana masa nasba ne, wadda kuma shi ya kasance aikin mai aiki ne ya faɗa mishi a kansa. Ibrahim ya daki Ayyuba, Musa ya mari Haruna, Ayyuba ya ɗauki kaza, Adamu ya hau sayyara. To waɗannan dukkan misalsalai da nake badawa domin ya zamana ya zama wadih a wajen ɗalibi. Ma'ana Ibrahim ya ɗauki littafi, Abdullahi ya hau kan kujera. To in kuka duba za ku ga hawa aiki ne, Abdullahi suna ne, kujera kuma ita ma suna ne, sannan kuma ita ce wacce aikin Abdullahi ya faɗa kanta. Ya zauna a kanta, ya ɗauki littafi, da duk wani misalin da zaka bayar. Idan aiki ya zo, sai mai aiki ya zo, sannan kuma sai wanda aiki ya faɗa mawa. Wannan shi ake kira da maf'ulun bihi. Wannan ita ce ka'idar maf'ulun bihi. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan darasi. Ga wanda yake farkon zuwa wannan channel, kada ya manta danna subscribing domin samun dukkanin karatuttukanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.